Bayan Allah, a taimaka min da sadaka saboda Allah da Annabi. A bani sadaka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A taimaka min da sadaka abin da zan ci abinci saboda Allah da Annabi.
Wai me yasa a duk sanda tsohuwan nan ta shigo sai ta kalle ni tana kuka?
Allah masani.
Za ku zo duniya a banza ku koma a banza.
So nake kawai ka gaya min asalinta.
Za ki bar wajen nan ko sai raina ya ɓaci. Ke ɗin nan a kwali aka tsince ki.
Dama ni 'yar kwali ce.
Dakata. Bai kamata ki kashe kanki ba.
Kana iya samun kanka a cikin tarin al'umma, sai dai wani lokacin ba lallai ne tarin nasu ya kama ka ci gaba da kuma tunani na kirki ba. Asali na.
Wallahi kuwa abubuwan ne kin sai yanzu sai a hankali. Ai ba wani matsala insha Allah, wajen yamma zan leko gidan.
Tsohuwa, tsohuwa, tsohuwa.
Tsohuwa a gidan uwarwa. Ke bari ki jin gaya miki. Komai ya ce ki haka zaki bani dan nama na ɗaci ne. Shikenan duk inda ke ganni yake ce min ran nan kin ganni kin zo kin tsaya kin tsatsare inda yanzu kuma kin zo kin ganni kin ce wani wai tsohuwa tsohuwa. Qur'ani ki fita daga hanya. Zan gyara miki zama a garin nan baki san da ba ko?
Ya.
Da haƙuri ta mutu sadakar nawa kai gidansu.
Idanuwana sun daina gana, zuciyata ta bushe, ta daina ganin farin ciki. Na kasa gane ni mutum ce ko dabba.
To amma ni ina ganin gaskiya da kina gwada da binciken neman asalin ki a cikin.
Sanin asali na shine zai sa in san daɗin rayuwa.
Tushen labarin asalinki yana da nasaba da wannan tsohuwa da idan ta ganki take kuka.
Baka wani muhimmin labari, ni ne na sa aka kashe Hajiya.
Gani a bakin layin.
Ina ganin ya kamata mu je mu nemo tsohuwan nan.
Duk aikin da za ka yi, kai aikin da za a ɗauke hankalinsu daga kan wannan tsohuwar.
Baba, me yake faruwa ne? Ki sanar da ni. Babu.
Shiri ne wanda zai zo muku ba irin da kowanne kuka saba gani ba. Wannan labarin ya zo ne da wani salo na musamman na ban tausayi akan ita wannan yarinyar da ba a san asalinta ba. Asali na. Mashiryin wannan shiri Amme Waziri, ba da umarni Bashir G Sharif. Asali na.